Mun yi babban kamu shi ma. Insha Allah, akan kula, wani saƙon fata alkhairi kuke da shi ma wannan taron?
To, alhamdulillah, sallallahu ala nabiyil karim ala alihi wa sahbihi wasallam. Bayan gode wa Allah, salatu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babban fatan da muke wannan taro na addinin Musulunci, yadda aka fara shi lafiya, Allah ya ba mu nasara a cikin wanda duk aka zo a tattauna, kuma Allah ya sa a gama lafiya, kuma Allah ya sa ya zamo dalili da sanadiyar ci gaban addinin Musulunci da Musulmi a mataki na Najeriya da Afirka da ma duniya baki ɗaya. Kuma muna addu'a ma waɗanda suka tsara wannan taro, Allah ya saka musu da alheri.
Kan kula, mutane za su yi mamakin ganin ku kuma gashi cikin yan uwa ana ta musafaha da sauransu. Dama ana iya haɗuwa a yi taruka, a yi zumunci ma juna.
Ai gashi ka gani, ai ba abin da ya raba mu, sai dai kawai Allah ya kaddari kowa ya kama aikin da yake yi ne ga dangadan, ba kama hannun yaro. Amma manufofinmu na tabbatar da karantar da Alkur'ani da hadisi bisa fahimtar magabata, ai muna nan mun yi ittifaki, babu inda muke da bambanci. Na haka muna haɗuwa a wurare daban-daban a irin wannan ayyuka na ciyar da addinin Musulunci gaba. Ko shekaran jiya muna Kano tare da manya-manyan maluma a kowane ɓangare, kuma mun tattauna, kuma mun fahimci juna, kuma mun yi abubuwan da muke manufar mu ya kawo addinin Musulunci ci gaba.
Allah ya saka da alkhairi a kan.